Malami ya kwallafa ma kansa duk shekara wasu ya je aikin haji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da aka saka ni memba na hukumar alhazai, akwai malamin da ya zo gida na har kuka yake, ba ba shi kujera ba. A cikin mu irin su Malam Jafar, irin su Muhammad Awal Albani da ni, mun ɗauki makami akan wa? Kan wani khalifa? Kai dan madakila ga ya mana azzalumi. Waye khalifan da muka ɗauki makami muka masa tawaye? Waye? Kuma wani irin makami muka ɗauka? Wanda suke haushin nan, billahi allazi ya ba su da sana'a. Ba su da sana'a. Ka ce wani me sana'an ka tsakani da Allah? Noma kake yi? Kiyo kake yi? Kana da shago? A'a. Abinda suka dogara da shi, neman taimako. Wallahi neman taimako. A dan aiko musu daga waje, ko daga Sudan ko daga Saudi Arabia, ko 'yan siyasa mu na azzalumai su ɗauka su ba su.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da zazzafan martanin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi zuwa ga wasu malamai waɗanda suke da'awar biyayya ga shugabanni. Amma kuma a cikin maganganunsu zaka ji tufka da warwara a fili. Na ɗaya, suna rusa shugabannin malaman addinin musulunci, amma kuma suna yabo tare da ba da kariya ga shugabannin siyasa. Shi ko dama shugabanci a addini kala biyu ne, akwai shugabanci na malamai, akwai shugabanci na 'yan siyasa. Janibin malamai ba sa kiyaye mutuncin kowane malami, irin su Sheikh Albani, Sheikh Ja'far, duk sun fada sun ci mutuncin su. Ba sa kiyaye alfarma kowane malami, ba sa ganin shi da kima, ba sa ganin shi da daraja. Komai iliminka, komai shekarunka, yaro kankane a cikin su wanda iliminsa bai fi cikin cokali ba, yana iya kafa mumbari ya ce zai yi maka martani. Amma janibin 'yan siyasa, komai kankantar ɗan siyasa, ko da ɗan cikin su ne, komai wulakantarsa kai, ko da arne ne kirista, suna iya masa fadanci, suna iya bashi kariya. Asali ma da wani malami zai magana akan zaluncin da wannan ɗan siyasan yake, fito za su zazzagi wannan malamin su ci mutuncinsa. Ya ilahi, wani irin addini waɗannan mutanen suke? Shin addinin musulunci suke karewa ko kuwa suna kare 'yan siyasa ne? Domin kuma za a ce suna kare demokuraɗiyya ba, domin ko a demokuraɗiyya ɗin ba a hana mutum ya faɗi albarkacin bakinsa ba, kamar yadda addini bai hana a faɗi zaluncin azzalumi ba. Sau da yawa waɗannan masu irin wannan aƙidar zaka ji yayin da suke gabatar da martani su suna saurin kafirta dukkan wanda ya saba manhajinsu. Madogararsu a rayuwa shine lashe-lashe, laso wajen 'yan siyasa, laso wajen wasu bar gurbin larabawa, laso wajen wasu larabawa waɗanda aka yaudara a ƙasashen waje da cewa da'awa ake ko addini ake taimaka. Ba za ka ji su suna tsoma baki cikin abin da ya shafi maslahar al'ummar musulmai ba. Kawai za ka ji da'iman suna bayan 'yan siyasa ne, suna wanke su, suna ba su kariya. Sai dai duk abin da suke yi fa shi ake kira da shishigi ba kwarjini, domin 'yan siyasa ma ba su san suna yi ba, ba sa kallon su a matsayin malamai, balle su kalle su a matsayin masu tasiri a cikin al'umma, balle su sa su a cikin jerin al'ummar su ko malaman su waɗanda za su tafi da su a cikin tawagar su. Ire-iren malaman da ke iya ƙarfin zuciya su gaya wa 'yan siyasa gaskiya sun fi musu kwarjini, sun fi kima a idanunsu sama da irin waɗannan makwaɗaitan malamai.
Wanda yake bayyana saɓon Allah a fili, irin wanda manzo Allah yake cewa kullu ummati mu'afan alaiha illa al-mujahirun ko illa al-mujahirin. Manzo ce dukkan al'umma na tana samun afuwa da rangwame, sai waɗanda suke bayyana laifi su kan ba a musu rangwame. Mai bayyana laifi ba a masa afuwa, Allah bai masa rangwame. Ƙarare yake yi, bai kunyan Allah, bai kunyan mutane, yana bayyana laifi. To irin wannan a fili ake masa inkari kuma ambaci sunansa ma in ta kama. Mai bayyana laifi. Amma mai ɓoyewa sai a ɓoye masa, sai ya zama nasiha, sai a ɓoye masa a ɓoye, tunda ya ɓoye laifin bai a fili aka koyi da shi ba, to shi ma sai a rufa masa asiri a je a same shi. Amma in ya bayyana alanan, kowa na gani, duniya na gani, to wannan ba magana a ɓoye masa kuma, sai a fito na fito da shi a masa inkari. A fito na fito da shi, duk matakin da zai ɗauka ya je ya ɗauka. Haka ake yi. Ana fahimtar wannan karatun ko ba fahimtar wannan huɗu ba ɗin?
To yau sai wani ya fito ya ce a'a, sai shi ma a koma gefe, wai a kama hannunsa, wancan hadisin a kama hannunsa a shiga da shi labule. Bayan abin da ya yi munkari ne, in kuma a babin nasiha ne ma ka dawo da shi din, kai ba za ka iya hakan ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya zuwa ka kama hannunsa ba, ba za ka ji ma je gidansa ba. To mai amfani wannan magana? Munkari ne ya kamata ka yi a fili, ba ka yi ba, ka ɗauke shi ka mai da shi nasiha, to nasihan kuma ka gagara zuwa ka yi. Kaga an ɓadda goma ɗaya bata gyaru ba. Ba a yi a filin ba, domin ko da shi bai ji wannan inkarin ba, ire-irensa za su ji. Kai ba ire-irensa ba, kuma da ba kwa yi za ku san laifi ne wannan abun, ku guje masa. Ko ku gane ba ne? Yanzu irin ɓarnar da 'yan siyasanmu suke yi, akwai buƙatar 'ya'yanmu masu tasowa yanzu mu nusantar da su, mu hankaltar da su, don kada in sun girma sun riƙe madafun mulki su ma su yi. Mu cire musu son duniya, mu cire musu son dukiyan al'umma, mu cire musu kwaɗayin sata, mu cire musu kwaɗayin rubda cikin dukiyan al'umma. Wajibinmu ne yanzu. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nasu wal hijara. A wannan zamani dole ƴaƴanmu wallahi mu sa musu gudun duniya da tsoron Allah da gudun haramun da ƙoƙarin neman halal da cin halal da neman halal. Kai kun ga yanzu mafi yawan 'yan madakhila wanda suke haushin nan, billahi allazi ya ba su da sana'a. Ba su da sana'a. Ka ce wani me sana'an ka tsakani da Allah? Noma kake yi? Kiyo kake yi? Kana da shago? A'a. Abinda suka dogara da shi neman taimako. Wallahi neman taimako. A dan aiko musu daga waje, ko daga Sudan ko daga Saudi Arabia, ko 'yan siyasa mu na azzalumai su ɗauka su ba su. Wannan ta kai musu ba sa iya inkarin munkar. Kai me yi ma haushinsa suke ji, domin su da shi da wannan suke cin abinci. Sai suka zama karnukan farautan azzaluman shugabanni, karnukan farautan 'yan siyasa. Sun yarda a taɓa kowa, amma ba kar a taɓa iyayen gidansu 'yan siyasa. Kai, ai jiya wajen karatu na faɗa, ƙila ba su ji ba, ba ku ji ba, wasu ba su zo ba. Na ce kaga kashe-kashen da ake yi a Zamfara. Kaga dai mai kwano ɗan Zamfara ne ko? To bai magana a kai. Ni ban taɓa ji ba. Duk kashe-kashen da ake yi, da zina da ake yi da matan mutane a gaban mijinta, a gaban 'ya'yanta, bai taɓa yi ba. Kun san dalili? Saboda in zai yi dole sai ya soki gwamnati da haƙƙin tsaro yake hannunta. Shi kuma ba zai iya suka ba, ba zai iya ba. Sai dai ma ya zo kan mimbari yana yi addu'a ma gwamna. Ai muna ji mun ji ai. Yana ma yaban su, su Matawalle su wane ne duka. In an yabi wannan gwamna, in ya tafi, in wani ma ya zo a yabe shi. In wani ma ya zo a yabe shi. Kowane azalimi su suna tare. Kowane azalimi. Kai, hatta waɗannan yaran nasu ko yaransa, ai ba za ka taɓa ji duk ɓarna da ake a ƙasa suna magana ba. Saboda me? Saboda in za su yi, za su warware kansu, domin za su taɓa shugabanni. Domin haƙƙin kare talaka da dukiyarsa da mutuncinsa da rayuwarsa da zuriyarsa haƙƙin shugaba ne. Sai da ya rantsuwa ma dai kare. To in bai kare ba, yana da laifi ko bai da laifi? To saboda kar su faɗi wannan laifin bakin su, ko iyakan wa'azinsu da siyansu akan ku ne ayyuhan nasu. Su waɗancan kan sun sha gafiya jiki da na bakinki sun sha. Kuma ba komai ya jawo musu ba, ba su da sana'a. Wallahi ba su da sana'a. Makwaɗaita ne, 'yan neman taimako ne, 'yan raraka ne, 'yan kwaram ne. Kai, ba su ba, hatta wannan ƙungiyar 'yan gargajiya na Jos. In ka ga malami ya shiga cikinsu ya yi likimo, ya yi likimo, yana tare da su, wallahi in ka bibiya bai da sana'a.
Wala bai da sana'a. A ƙungiyar yake ci. An ɗan bashi ɗan wani mukami ko ana ɗan bashi wani abu. Yana ga in ya batta ya rasa abincinsa. Haka dai zauna ya likimo, ya san kuskure ake tafiya, ya sani wallahi, ya sani. Ni ai suna zuwa same ni. Akwai malamin ta da ya zo ya same ni, billahi da zai ce malam rashin sana'a ne yasa na zauna da mutanen nan. Ya ce wallahi malam da ka ban jari da na basu. A ƙarare gaya ne ce wallahi da na basu. Da ya ce na san tafiya ce ta ƙarya. Billahi allazi la ilaha har gida zo same ni ce wallahi tafiya ce ta ƙarya. Ce mutanen da kana ganin hadisi baka saka fasara ka bayyana shi ba. Da ce ka saba mai yadda ƙungiya take tafiya ga ana hararan ka. To kaga rashin sana'a. Na ce masa to ka dogara ga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ka nemi sana'a ka dogara ga Allah. Ka nemi sana'a ka dogara ga Allah. Duk malamin da bai da sana'a, duk malamin da bai da sana'a, to wallahi faɗan gaskiyansa yakan yi ƙaranci. In dai bai da sana'a, kullum maula, kullum korom, kullum raraka, wallahi faɗan gaskiya na masa wahala. Kuma yawanci suna ƙungiyoyin nan. Yau gidan ɗan siyasa wani aje a ce a ranka daɗe wani masoyinka ne, ai wani na maka addu'a, wani kaza, wani kaza, wani kaza, a riƙa zuwa gidan ana musu addu'a. Wani abun ma waƙe-waƙe ne wanda sunan addu'a. Ko ba waƙe-waƙe ba ne? Aunaka, aunaka, aunaka ayan Ƙur'ani ne? Ko hadisi ne? Waƙa ce. Ni ma in na gama dan shirya aunaka, aunaka. Yawa. In na gama kuma wasallin in masa ruhuwa ko in masa kisra ko in masa fata ba da ce na bugi siboyi ba, duk da ba Qur'ani ba ne hadisi. Mutanen da dan rarakar su wani ma ya kai wajen wata 6 a kurkuku, sai kwanan nan aka ba da belinsa da kyar, sai ga sun je suna masa waƙa, suna haji doktora. Ina da na mutane suna da ban mamaki wallahi. Malaman ƙungiya ba su ruba da ajaib. Amma malami ya kwallafa ma kansa duk shekara wasu ya je aikin haji. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Lokacin da aka saka ni memba na hukumar alhazai, akwai malamin da ya zo gidana har kuka yake, ba ba shi kujera ba. Wala tausayinsa ya kama ni, wallahi ni na saya masa kujerar da kuɗi na, shi ya sani, wallahi ni na saya masa. Ya riki kiyama ne, ya ma faɗa da bakinsa, wallahi ni na saya masa. Kuka circir da hawaye. To bayan shi ma na san wani malamin, na san shi shi ma. Na san shi shi ma. Ya za ka yi ka kallafa ma kanka abin da Allah bai kallafa maka ba? Ka ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Manzo Allah rayuwarsa gaba ki ɗaya haji sau ɗaya yi ta, sau ɗaya tag ya aikin haji. Sau ɗaya. Sau ɗaya. Har ma lokacin da manzo Allah ke bayani akan wajibcin aikin haji, sai wani sahabi yake cewa ya Rasulullah kowane shekara ne? Manzo Allah ce a'a. Ku daina irin wannan tambayoyi. Ku daina irin wannan tambayoyi. In fa kuna tambaya za a wajabta muku, kuma a wajabta muku ba za ku iya ba. A ce kowane shekara ka je aikin haji, ka nemi kuɗin guzuri, balle yanzu zamanin jirgi ɗin ga irin cutar ma'alazai da ake yi, abin da bai wuce miliyan 3 ba miliyan 2 an mai da shi miliyan 8. Ga wata ƙungiya da ta fito tana kalubalantar na hako abin da ya faru a Saudi Arabia a tanti, ku saurara ku ji. Me yiwa su kai su kotu ma? Ai ni ma na yi wannan magana a nan kafin su yi, ko ban yi ba? Ga su nan.
Kiran ka ne ma ya jawo su ma suka tashi.
To ga Jaiz Bank 4 miliyan suka kai, amma a gwamnatin miliyan 8, wannan wani sata ne. Hau. A ibada ma sai an yi sata, in banda ɗan Najeriya a ibada rukunin musulunci sai an yi sata. To nan a nan Bauchi ma ko da aka tara kuɗin hadaya ya sace cikin malamai. Billahi alladhi la ilaha illa Allah shine shaida. A shekarar da nake wannan memba na hukumar alhazai ɗin zamanin gwamna Isa Yuguda, a lokacin ni ne aka naɗa ni ciyaman na hadaya a Makka. Wallahi sai da aka kawo malami red handed ya cinye kuɗin hadaya na wata mata, ita ta kawo mana shi gaban mu. Kuma malami ne a nan Bauchi. Ah, to ko kuna mamakin waɗannan abubuwa ne? Masallaci bai mutum zai zo ya saci Qur'ani ya je ya sayar.
Fankan masallaci je siyar. Shekaran jiya nan wayan mu ta wuta ta lantarki ta nan da ta yi wayar din masallacin nan da na janareto, wani ya zo yanke je sai da ita. Wani masallaci ma duka suka cire. Kuma yayanmu ne wanda musulmi wasu musu suke wannan. Kayan Allah ma sata ake. Wadda a Makka tsuntuwa ma haramun ne ka ɗauka, sai dai inda ka yi cikiya kuma ka biya ma kanka aiki. Duk shekara ya kai cikiya sai ka samu mai shi. Sai sa kawai zaman ka lafiya an ga tsuntuwa maka kar ka ɗauka, ka wuce kawai. Amma kana ɗauka to ka jawo kanka aiki. Ka jawo kanka aiki. Tsuntuwa fa. To amma wa man yurid fi bi ilhadin fa nazuku min azabina. To me kace? Ai abubuwan ba kyau. Ba kyau. Malamai suna laifuffuka da sunan malanta. Allah ya tsare mu. Na'am. To sai dan bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah kuma ya biya da gidan aljanna.
Amin.
Ni kiran da nake so ne wa matasan malamai masu tasowa.
Matasan malamai masu tasowa.
Sakamakon irin abin da yake faruwa da malaman yanzu.
Sakamakon abin da ke faruwa da malamai a yanzu.
To gaskiya su yana da kyau su shiga taitayin su.
Yana da kyau su shiga taitayin su, gaskiya ne.
Na farko su kama sana'a.
Su kama sana'a.
Masu noma su shiga.
Masu shiga noma shiga noma.
Wanda kiwo zai
Wanda kiwo da wanda zai buɗe shago. Wanda zai buɗe shagon walda ya je ya kama. A ga malam kaya baki kirin da bakin gogul yana walda shi bai masa alheri, ko a gashi gidan yan siyasa ana zagin sa, ana zagin musulunci. Wala gara ka je ka sa bakin gogul dan ya kare mai idan kana walda ya maka alheri, ka je gidan waɗannan azzaluman. Kai kun san magabatan mu na da jarhu ne, tajrihi ne a ga malami kawai yana zuwa gidan gwamnati, ba sa yarda da shi. Ba su ma san mai shiga gidan gwamnati kawai su ba sa yarda da shi. A ga yau da kullun kana kai da kawai gidan gwamnati, wala ba sa yarda da shi. Alamacin ba malamin kirki ba ne, don malamin kirki suka nisanci zuwa gidan gwamnati kullum. Yawa, ta amma ina.
Kuma abu na biyu.
Abu na biyu.
Wallahi da za su dogara da Allah hakikanin dogaro
Da za su dogara ga Allah ai ba su ba ma, kowa ma da zai dogara ga Allah hakikanin dogara kamar da manzo Allah ya faɗa, da Allah ya ciyar da mu kamar yadda yake ciyar da kuciya ko tsuntsu, ya tashi khimasa ya cikinsa ba komai ya dawo kuma ya koshi. Na'am.
Da haka mutuwan zuciya ne.
Mutuwan zuciya ne ke sa musu.
Suke ga kamar idan ba sun je wannan aikin hajjin.
Aikin hajjin ba. An ba su wannan kuɗin ba. Da ake ba su ba.
Kamar ba zai yi su yi rayuwa ba.
Kamar ba zai su rayuwa, gaskiya ne. Ka san idan ka je aikin haji akwai estacot, akwai BTA da ake baka, akwai allowance ɗinka na kullum. To wannan dalolin aka haɗa wa mutum, za ga ya samu dala 20,000, dala 15,000. To in ya zo wani zai wata da watanni yana ci. To sai yasa in shekara ta zo in bai samu sai ka kama ba zai taɓa rayuwa ba, kuma rayuwa ta rikice masa. To kaga ai wannan illa ce babba. Na'am.
Abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine musamman ɗaliban nan majalisin.
Ɗaliban nan majalisin.
Wanda suke ganin cewa kamar su ma za su dinga ci ma zaune.
Kamar su ma za su dinga ci ma zaune.
Ba 'yan wajen ci.
Nan ba gurin ci ma zaune ba ne. Gaskiya ne malam. Dalili
farkon fara zama na alaran manka.
Farkon fara zaman alaran.
Amma yadda da babban gari ne ni ma mu dinga aunaka aunaka.
Sai ka ga abun ba haka ba ne ba ko? Murka yawo da kai na cewa ga alaran mana, ga alaran mana. Kamar yadda waɗansu fito wajen wa'azi, sai aka je wajen wani malami, sai aka gabatar da wani alaran na izala na ƙasa, sai aka ce ranka daɗe ga shugaban alarammomi na ƙasa. Da ya kalle shi ce to waye an mara shi, waye naɗa shi, wanda za ka kama zara idanu kuma. Wato kai dama ka zo da babban riga ne ka zama alaran mana, ni riƙa yawo ina nuna ka ana baka ko? To ba haka ba ne, ka yi kuskuren fahimta. Yanzu ka dawo hanya. Na
Babban abin da ya sa na shiga taitayi na.
Abin da ya sa ka shiga taitayinka.
Wata rana malam ka ce mun zo zan raka ka Kano.
Na ce ka zo ka raka ni Kano, ni na manta.
Kano tare.
Muka je Kano.
Saro magani.
Dan saro magani.
Da na je.
Da na je.
Na ga yadda ka je nan shagon. Ka je nan shagon. Ana babba su list ɗin magunguna.
Magunguna da za su
In ba ka manta ba. Kusan da ni da kai ne sai wani wanda ya raka mu uku muka tafi.
Wannan ɗan garinmu ne, wannan ɗan garin.
Lokacin Mercedes Jeep ɗin kan nan. Na ga yadda malam ka wahala a kasuwan Kano.
Tun safe har yamma.
Tun safe malam har yamma. Ƙarshe malam na ga irin Da kake so ka huta ma, wallahi abin da ya daɗa ban mamaki, na ga ɗan kujera ne malam a ƙofar shago haka, ka ɗan kishin gida kafin a gama haɗa mana kaya.
To ai neman halal ne.
Yawwa. Sai na ce okay.
Okay, ashe haka ne. To ka gode ba Allah ba da baka yi kwana ba, tunda abin da ka zo nema baka samu ba. Mutane nawa ne wanda sun zo nan, wasu ma shubu Alaramma ne sun bar nan din, saboda abin suka zo na ban samu ba. Ko abun misali ne, inda da mu ambaci suna ya ambata nan. Ka gane shubu Alaramma ina ake yanzu? An tafi. Da an zo a ci banza, banza bata samu ba, sai a tashi a je gida. To an tafi, sai an tafi, dole an tafi, an tafi, an zo a ci banza. Allah sauwaka, banza bata samu ba, to sai a tashi a tafi gida. To an tafi, shikenan kuma aje. Wallahi da yawa akwai sun zo akan sun zo su ci bulus ne. To ni ban ci bulus ba, ku ci? Ni ba bulus nake ci ba, gumi na nake ci. Ta barbare waye ya sayi alale a matsayin, ya sayi, an bashi soda a matsayin alale. Kun san soda? Wani irin sabulun wanka ne yana kama da alale, da gwangwani ake yin sada. Ya je yana ci, aka ce ci dan ba ne, ya ce kuɗi na yana ci, kuɗi na yana ci. Ga babu daɗi amma dai sai ya ci kuɗinsa. Allah ya zo karisa.
Haka malam, daga bayan mun dawo na riƙe sana'a hannu bibbiyu.
Kun Yawwa.
A daidai lokacin da na riƙe sana'an ma na samu ƙalubalen da na bi na mutane da ban cimma nasara ba.
Allah.
Sai kaga mutane in ma su ina tallan yadi a wunti.
Kana tallan yadi a wunti.
Kana alaran.
Kana alaran man wane, kana tawo da yadi a hannu. To kaji.
Amma da ƙarshe da mutum ya jure.
Ya jure.
Yanzu wannan waɗanda suke magana sai dai kai ma ka taimake su.
To gashi yanzu ya yi gidansa, ya yi motansa, su suna nan yanzu ko keke babu. A to, ina da sana'arsa. Bai zauna sai an bashi ba, zuciyarsa bata mutu ba. Duk wanda ya tashi Allah da ya taimake shi. Ta ma waɗansu babu. Awa, kamar da cikin ayyuhan nasu gama garin mutane akwai 'yan mutuwan zuciya, 'yanci ma zaune, akwai su ma a malamai da yawa. An fi samun su ma da yawa a malamai. Yawa, idan malamanmu na da ya ce da mu ci da makaranta, yanzu kuma za su ci da kwaram. Su da waɗancan ba sa kwaram, amma dai a ɗan maka ɗan rubutun sha, a ɗan yi kulumboto a baka, ka ɗan kawo kaza, ka ɗan kawo rago, ka ɗan suna a ba su, taron aure a ba su, fiddawa a ba su, shi suke ci. To na yanzu su da kwaram suke ci da raraka. Kowane zamani da ɓarnarsa. Na'am, a gurguje malam time.
A karamar kallon Allah ya saka da.
Amin, amin.
A nan masallacin mafi yawanci abin da yake ɗaliban ya kamata su fahimta, makaranta ce kuma masallaci ne.
Makaranta ne ko masallaci ne?
Yawwa, duk wanda ya ɗauke ta haka zai fahimci abubuwa sosai.
Wanda ya ɗauke ta ka zai fahimci abubuwa da yawa.
Na fahimci haka ta wasu abubuwa da yawa.
Kaman yaya abubuwa da yawa?
Na farko, duk lokacin da aka ce mutum ya zo da aka zo da wata sabuwar matsala wanda ya zamo ilimi ce ake so a fayyace ta.
Duk wata sabuwar matsala ta zo da ilimi ne ake so a fayyace.
Sai an fayyace ta kafin a yi gaba.
Sai an fayyace ta kafin a yi gaba.
Yawwa, to bayan wannan kuma duk lokacin da aka ce ga wata matsala ta taso.
Ga duk lokacin da aka ce ga wata matsala ta taso.
Ba a tsallake ta.
Ba a tsallaka ta.
Sai an haska jama'a.
Sai an haska jama'a. To ai ka san wani lokacin ni nakan yi magana ne a dunkule wani lokacin. Saboda ko rashin lokacin da dan faɗaɗa ko wani yanayi. To wannan ne masoya zuciya da jahilai sun shiga su dinga bundun-bundun. Idan lokacin da zo na expanding abin kuma na bayyana shi sai su ji kunya. Ko ba haka ba ne? Yanzu maganar da na yi nake cewa za mu zuga a yaƙi azzaluman shugabannin. Magana ce a dunkule. Yaƙin da nace za a yi wani iri ne na bayyana? Na bayyana irin nau'insa? Yaƙi kala nawa ne? Akwai littafin da na wallafa na rubuta shi a lokacin da nake masters ɗina a Jos. Yana nan akan jihadi ne, yaƙi. Wala kusan duk kalan yaƙi na duniya sai da na bayyana shi. Da na zamani, da na can, da dalilin yin yaƙi, da yaƙi wanda ke wajibi, da wanda wajibi ba, da yaƙi na shugabanni, da yaƙi na ɗaiɗaiku, duk sai da na bayyana. Duk Allah ya sa ya fito. To kaga idan mutum ya faɗi magana a dunkule, wajibi a kanka ka nemi tafsili a gurinsa. Shi wanda ya magana ai ya san me yake nufi. In ya bayyana maka, kaga ka samu hujja, ka samu dalilin. In kaga akwai abin in kalubalantansa, ka kalubalance shi. Amma kawai ka je ka fassara magana sa yadda ka ga dama, ka kuma ci masa mutunci, ba za ka gama lafiya ba. Wala sai ka walakanta.
Ai yana cikin ma mu'jiza ta manzon Allah da aka bashi jawami'ul kalami, da ya faɗi kalma guda ko dai magana guda ta ƙunshi ma'anoni da yawa. In ka je ka fassara ta kan ma'ana guda, la'alla ma ba shi yake nufi ba. Kai, yana cikin fasaha ma na Larabawa shine amfani da kalmomi waɗanda suke ɗauke da ma'anoni da yawa a lokaci guda. Ta masu waɗannan jahilan ba su gane ba. Daga an yi magana dunkulen su ta bata wani fassarar da ba haka ma ake nufi ba. Kuma su girman kai da takabburanci ba zai bar su su tuntuɓi wanda ya maganar ba. Yanzu kan maganar cewa za a yaƙi azzaluman shugabanni, wannan magana magana ce ta gaskiya. Dukkan annabawan Allah sai da suka yaƙi azzaluman shugabanni. Dan Fodiyo su ya yaƙa, manzo Allah su ya yaƙa, Muhammad bin Abdul Wahhab shi ya yaƙa. Kai duk ƴan gwagwarmayan duniya wa suke yaƙa? Dan suna fitina ma al'umma. Kuma duk wani annabin Allah da su yayi faɗa, su ne akabira mujrimiha. Waja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al shadina al-insi wal jin, kuma su ne waɗannan. To sai ka zo kace wai kana inkarin wannan kalma ma da aka faɗa. To me abin inkari a ciki? Kai ba za ka yaƙe shi a zalimai shugabanni, kai ka da zalunci, kai ga hankali logically, kai ka yarda kai gabar yaƙan azzaluman shugabanni. Wallahi dukkan malamai wadda muka yi zamani da su da abin da kawai abin da suke faɗa sharaɗi ɗaya ne: in za a yaƙi azzalumin shugaba wajen kau da shi, kada ya zanto wata fitina ta taso wadda wannan fitinan tafi ƙarfin fitinan shi wannan shugaban. Idan wajen yaƙansa fitina za ta tashi a ta zuda jini ana rasa rayuka, to a bar shi da zaluncinsa, a yi haƙuri har Allah ɗauki ransa, shi ya fi. Wala su bini ba su haka suka faɗa, su Usaimin aka faɗa. Amma waɗannan jahilan ko sun karanta son zuciya ya hana su ɗabbaka, ko kuma jahilai ne ba su karanta ba kwata-kwata. Albani ma aka yi faɗa, duk haka suka faɗa, da Ibn Taymiyyah ma aka yi faɗa. Yace ana yaƙan azzalumin shugaba, in ka ga ba a yaƙe shi ba sai dai jin tsoron wata fitinan da za ta taso ta fitasa. Domin daga cikin sharaɗi ma na inkarul munkar, ya zanto munkarin da zaka kawar girmansa ya fi na wadda ake tsammani zai taso. Idan kuma wajen kawar da munkar ɗin nan wani munkarin zai taso ya fi wannan, to ka bar wannan munkarin, ka bar shi haka. Domin shi duk musulunci kullum yana neman mafita ne, sauƙi ma al'umma, ba fitina ba. To sai wani ya zo ya ce za mu zuga a yaƙi a zaliman shugabanni, sai ka zo kana zagin sa, sai ka ce to me Allah ya ce? Ya ayyuhan nabiyyu, inda yake cewa wa harridul mu'minin, Ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital.
Ya ayyuhan nabiyyu harridil.
Me ya kai manzo Allah kace ka zuga mutane su yi yaƙi, shine harrid, tahridi, zugawa. Yace ka zuga musulmai su yi yaƙi. In za su yi yaƙi nan, ai ko ba a gaya maka ba ka san su a da yaƙa. Kawai ce aka ka zuga mutane su yi yaƙi, kaga wannan magana ce a dunkule. Ko ba a fassara maka ba, in kana da ilimi ka san su aka ce a yaƙa, azzalumai. Don ba da a ce a yaƙi mutumin kirki. Idan musun ce a yaƙi mutumin kirki, kaga ya warware kansa kenan. Ko ba haka ba ne? Akwai wani bayanin hali ne yake sai sa malaman usulu da suka zo cikin wajen istisna'at, takasisat, sai suka kawo akwai ahwal a ciki. Akwai ahwal. Hali yakan yi takasisi, hali yakan yi istisna'i, hali kawai yanayi, situation, atmosphere. Kamar su wani dubar sani ba. Saboda hakan nan yaƙan azzalumin shugabanci ma wajibi ne. Wallahi wajibi ne. Haka Sheikh Malam Dawudi ya faɗa. Yaƙan su wajibi ne in dai da iko. In babu iko ne to nan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Na sha faɗa nake cewa wallahi inda ina da ƙarfi sai na yaƙi waɗannan azzaluman. Ta ma da ban da ƙarfi ba, na yi haƙuri. Ban taɓa zuwa zuga kuma a yaƙe su ɗin ba. Amma akwai halin a zuga ɗin za a iya, wallahi dan zuga. To amma da muguwar rawa ko makin tashi. In na zuga kuma yanzu ba za ku iya ba. Ni ba zan iya ba. Ba ni da soja, ba ni da ɗan sanda, ba ni da wani makami. Me ya kamata na yi?
In yi hijira na yi haƙuri. Ko ba haka ba ne? Manzo Allah a Makka da ba zai yaƙa mushrikan Makka ba, me yayi? Hijira. Annabi Ibrahim da ba zai yaƙan mutanensa ba har da babansa, me yayi? Hijira. Annabi Musa lokacin da ba zai yaƙan Fir'auna ba, me yayi? Hijira. Har Fir'auna ya bi shi. In ka karanta tarihin annaba duk haka yake. Mu hanyar su muke bi, muna bisa ilimi ne, ba jahilci ba zafin kai ba ne. Wala duk abin da ka ga na aikata, in ka bi ni akwai ina da salaf akan wannan abu. Ni bana abu da ka. Ba kuma sai na yi abu nake neman hujja ba, kafin na yi abu nake neman hujja. Domin malamai suka ce kar ka yadda sai ka aikata abu tukuna ka neman hujjan wannan aiki. A'a, to son zuciya zai shiga. Da haka ne sai ka nemi hujjan wannan abun kafin ka aikata. Yanzu wasu malamai abin da suke ke. Allah ya sauwaka. Malam Kalisa? Eh, ba komai, dama mun ce da mu dan jinkirta, na dan makara ai, ku haƙuri ta.
Akan Allah na biyu kuma shine dangane da haihuwar mu ɗalibai na ciki.
Ƴan uwan mu ɗalibai na cikin gida ko na majalis.
Magana suna raina sana'a.
Suna raina sana'a.
Wani lokaci zaka ga mutum baya aikin komai.
Ba aikin komai.
Amma kuma aka nuna masa wata ƴar sana'a.
Eh, ka nuna masa ƴar sana'a da ya samu abinci sai raina ta. Ya fi ƙarfin haka. Musamman mutanen mu na Bauchi. Ana raina sana'a. Alhalin sana'a in dai halal ce, ko ɗiban kashi ne je ka yi. Ka san dai ɗiban kashi ka je ka zubar a biya ka halal ne? Wala je ka ɗiba. Ka je ka ɗiba, yafi ka je ka yi kwaram ko raraka. Ka je ka ɗauki fatanya ko magirbinka, ka yi ƙodugo ka wuni a biya ka, ya fi mutunci ka je kana raraka gidan 'yan siyasa. Domin Manzala ce, wanda yake roƙon mutane ran tashin kiyama zai tashi babu komai a fiskarsa, kamar ya cinye naman fiskarsa ne roƙon da yake. Haka mutumin kirki baya roƙo, baya roƙo. Sai ya zama dole, sai ya zama dole. Ya zama iza ataka ma la budda fa qul lahu marhaban, wato unavoidable situation. To wannan shi na kai roƙo, ko ma ne roƙa maka. Amma dan sun mai da shi roƙo sana'a ne, raraka. Haka ɗaliban mu ku ji tsoron Allah, ku nemi sana'a ta yi, banda raraka, banda kwaram, banda yawo gidan 'yan siyasa, banda yawo gidajen masu kuɗi. Babu, yana zo da mutunci. Yawwa, kar ka yadda da wannan. Yawwa, na'am. A gurguje ta alaikum salam.
Malam, Allah ya ma albarka.
Amin, amin.
Sama da shekara kusan 27.
Sama da shekara 27.
Kana mana bayanin cewa ku nemi sana'a.
Ana ce ku nemi sana'a.
Ni faci nake.
Faci kake na keke.
A faci na
Wato mecanizer kenan ko?
Eh. A faci na soke faradi.
Eh. Da faci kaje haji.
Eh.
To ka gani?
Wallahi malam, wannan maganan ka.
Eh, magana.
Tana da ƙarfafin ƙarfin gwiwa riƙe sana'a.
Riƙe sana'a, to alhamdulillah.
Allah ya saka.
Kaga faci ba ka san faci na taya dai. Kai baki kiri baki turub kana dukan taya kana komai, da haka har yayi gida ya iyalai tafi aikin haji. Sai sa sana'a karkare na. Allah ne mai azurtawa. Akan kowace sana'an Allah so kai arziki, za ka yi arziki. Kan kowace ce. Zaɓe Allah yake. Sai ga cikin wannan sana'a ka ga wannan yayi fice, akan wacce sana'a wani yayi fice, wani haka Allah yake raba arzikinsa. Yawwa, yabsudu rizqa liman yasha. Yawwa, na da kasamna bainahum ma'ishatahum. Yawwa, saboda kan nan gaskiya ku daina naira sana'a.